Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da yanzu haka ta kai ga an samu wasu kiristoci fastoci sun fito suna gorantawa akan yacce ake samun wasu daga cikin malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala suna faɗin maganganu wanda ba su dace ba game da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hatta kai ga wa'annan fastoci sun fito sun nuna duniya cewa wallahi su duk da su ba musulmi ba ne ba, amma wallahi ba za su iya fitowa su gaya wa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wa'annan kalamai da aka samu wasu daga cikin musulmai suke gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Duba da haka, yanzu haka malaman addinin musulunci sun fara fitowa, sun fara bajewa tare da ragargazar wasu daga cikin malamai, musamman irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, Jalo Jalingo, Baffa Hotoro da dai ire-iren wa'annan malaman da suke da irin wannan aƙida. Malamai sun fara kunyata su, sun nuna musu cewa sun yi abin kunya, kuma suna nema su jawo wa al'ummar musulmi wani maganganu daga wajen kiristoci da sauransu. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin manyan malaman addinin musulunci, wato Shehu Aliyu Yola, a ji ya ce ya fito yawa irin wa'annan malaman fata-fata, duba ga hatta kiristoci suna nema su fi su ma sanin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauransu. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ya jin yacce shehin malamin yi wa'annan malamai fata-fata tare da tabbatar da cewa sun yi abin kunya da sauransu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Marratan saniyan. Bismillahir rahmanir rahim. Marratan saniya. Allahumma salli ala sayyidina Fatima ma'alukal khatim ya sabaka nasir haqi bil haqq wal hadi ila sadakin wa ala alihi kal kidari al azim. Yan uwa, ga bayani ne da wani Kirista ya yi challenging din masu cewa iyayen manzon Allah suna wuta.
Nanatawa abin da musulmi suke faɗa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Krista ko da wasa ba zai iya faɗa ba, wallahi ba zai iya ba. Don me? Domin abin da aka koyar mana, ba ka isa ka zagi mutum ka rashi da wuta ba. Na yanzu nan ka duba abin da yake tafiya a social media, an yi magana cewa iyayen Annabi, iyayensa, baban shi da mamansa duka suna wutan jahannama. Rikicin da ake yi kenan, ka ji malami ya nashi lalle iyayen Annabi suna wuta, amma shi yanzu ka ce masa iyayensa suna wuta, za ku yi rikici. Wato yana sai nuna mana cewa iyayensa ba yan wuta ba ne, sai iyayen Annabi. Kana su ne kawai yan wuta, yan iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne yan wuta. Wato da Abdullahi da Amina suna wuta yanzu, in ji abin da ake ta rikici kenan a social media. Yanzu da Krista ne ba da wannan, wallahi za ka ga ƙasar da zashi ai an zagi Annabi, an raina mana Annabi. Yanzu ma na ga wani yaro ma ya rubuta wasu muna raina Annabi. Me muka abin da dai muka ce dai mu dai ba mu san shi sosai ba, kuma na bayani a kansa. Yanzu ga bayanin kenan, iyayen da ya wuta ne, kuma an ce shi ne ya gansu a wuta yanzu ya faɗa. Kuma mu da sanin Bible yana gaya mu cewa wutar nan kanta, wutar jahannama, an yi ta dama, an yi ta ne kawai saboda shaitan, saboda shi ne ya saba wa Allah.
Afamin hazal hadisi, afamin hazal hadisi ta'ajabuna wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samitun. Ai Malam Yusuf, abun yafi ƙarfin dariya. Wallahi wannan kalma na kuka ne. Wallahi kuka ne ya kamata mu musulmai mu yi. Kirista ya fi ka kishin annabinka. Yanzu Malam Yusuf, in wannan kiristan pastor nan in ya saya a hannun dama, su Dr. Jalo, su Dr. Jaki, su Dr. Rijiyar Lemo suka saya a haguwa, za ka ɗauka? Ba ma haɗi. Ya ce yanzu musulmi wai malami Yana nan ya saya ya dukufa wai dole shi iyayen Annabi Muhammadu kai ka je ba in ya faɗa ba sai ya ce sallallahu alaihi wasallam. Kirista ne, fasto ne, ya ce ya dage, ya ce yanzu in shi ka ce masa uwarsa da ubansa suna wuta, ya ce sai ku yi rigima da shi. Amma ya yi masa daɗi iyayen Annabi suna wuta, shi iyayensa suna aljanna. Ka san ce muku afamin hazal hadisi ta'jabun wa tadhakuna ay wala tabkun wa antum samitun. Yanzu wayannan ba su kama mana bala'i ba. Yace yanzu inda maganan nan Kirista ne ya faɗa, za a fito a ce an zagi manzon Allah, a zo a kashe mutumin. Ba gaskiya ya faɗa ba? Eh? Yanzu akwai sinannun da ya wuce wayannan mutane? Sha sa ke cewa me fa'idan wannan karatun? A gaba yana cewa yanzu kwa zo ku gaya mana mu musulunta. Yanzu aka ya faɗa ya ce mu ba mu san annabi ba, ku gaya mana waye shi. Ai magana ne a wajen. Yanzu kuka zo, yanzu ka je rigan wayannan mutanen, ka je cocin su, kace zaka kira su zuwa ga musulunci. Za ce to mun ji fa a social media ana cewa iyayensa ma suna wuta. To wanda iyayensa ma suna wuta, yanzu ta yaya mu zai cece mu mu shiga aljanna? Yanzu wayannan doktocin sun isa su baiwa wannan kiristan amsa? Dan kaniyansu munafukan banza makiya Annabi Muhammadu. Sun zo kun lalata mana addini, kun zo kun wargaza mana addini, ba mu da kima, ba mu da komai, kullum kuna nakasa darajar Annabi Muhammadu. Shi Dr. Jaki banza shege dan iska yana cewa wai wannan yaron fim da ya fito yana cewa wannan abin da ake ba da wanda aka halicci duniya da lahira saboda kai, wai yana cewa wai fajirai fasikai. Ai wannan fajirin ya fika a wajen Annabi, wala ya fika. Wannan dan fim da kake gani ka raina, ba ni na faɗa ba, Annabi ya faɗa ya fika, Annabi ya ce ya fika. Wani mutum kullum, wani sahabi kullum sai ya yi sabon Allah, an kawo shi fadar manzon Allah, an yi masa hukunci. Yau a kawo shi, gobe a kawo shi, jibi a kawo shi. Sai wani lokaci wani sahabi ya gace kai kai dai Allah sine maka wallahi kullum kai kai ce kai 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 la tal anhu. Manzon ce kar ka sine masa, fa innahu yuhibbu Allah war rasulu. Shi wannan yana son Allah da manzansa. Saboda ka shi wannan dan fim da ka raina wanda ya ce an yi duniya saboda manzan Allah, ni an yi ni saboda kai ma aiki an yi ka saboda da ka raina shi din kana cewa fajiri mai fim, wallahi ya fi ka a wajen Annabi Muhammadu. Ni dai billahi la ilaha illa huwa, wannan kiristan ya saya shugaban kasa, Dr. Jalo ya saya shugaban kasa, billahi la kiristan nan zan zaba, saboda ya fi shi sanin darajar Annabi Muhammadu. Wannan kiristan ya saya gwamna a Kano, Dr. Rijiyar Lemo ya saya gwamna a Kano, billahi la ilaha illa huwa, wannan kiristan zan zaba. Saboda haka menene yanzu kuka jawo mana? Ku sake saurarowa, akwai abin takaici. Akwai abin takaici, ku sake saurarowa.
Qur'ani ya yarda mana cewa yi Allah yi haƙuri kada ya hallaka shi sai dai an jima da tunanin cewa shi ɗin nan sai ya sa ya adam gaba ɗaya mutum shi ma ba za a sa shi kare ba. Su kaga wutan an yi saboda shi ne, saboda haka shi ne zai zama number one na shiga cikin wutan. Amma yanzu ina kafin ya shiga an ɗauki iyayen Annabi, amma ka taɓa yin cewa iyayen Annabi, Annabi na da daraja ne ka ce iyayensa suna wuta. Abin da yake faruwa kenan. Mu a wurin mu Christian, ko Fir'auna ba za ka ce yana wuta ba, ba kai sama Fir'auna kai ma ka sani dai Fir'auna da Qur'ani da Bible duka mun san shi, amma babu wani Christian da zai ce maka a yanzu nan Fir'auna na wuta, ko ya ce maka a yanzu nan matan Lot tana wuta, ko ya ce maka a yanzu nan iyayen Ibrahim wanda dukkanmu mun san su masu bautar gumaka ne, ka ce wai suna wuta yanzu, ba kai sama. Kai ko wannan ma shi Yakubu wanda shi ne ya ba da Yesu, ya ba shi da Yesu, ya sai da Yesu, Wallahi ba kai suka ce yana wuta ba. A gurin mu Christian babu wani mutum wanda za ka ce yana wuta, domin sai bayan an yi hisabi an gama, sai da za a tashi yan wutan, sai a sa su a wuta, sannan a ɗibi yan aljanna su je aljanna. Amma yanzu tun kafin a yi hisabi ka ɗauki iyayen annabi da kai kake ganin shi ko yana da daraja, ka ce suna wuta, suna sha, suna ta shan wahala a gidan wuta, amma a yaransa annabi Muhammad sai zai je aljanna, yana aljanna kenan. Which means idan ya fito sai ya dubi iyayensa a wuta, ko da dama ba zai yi ba. Haba malamai, shi yasa muka ce wallahi yadda kuke wulaƙanta
Ka duba fa wannan magana, Malam Yusuf. To ni ma ina bayan wannan mutum. Ka hakura mana duk bala'in ka, muje lahira. In aka yi hisabi, ko ba haka ba, in aka tura su wutan sai ka cika bakinka, ko ba haka ba? Ya ce amma tun a nan duniyan kafin a je a yi hisabin ka ɗauka ka tura su a cikin wuta. Sannan iyayensa suna wuta, wanda kai kana ganin darajarsa ya fi kowa, a ce kuma iyayensa suna wuta, shi kuma yana aljanna. Yanzu da Allah ba su jawo mana fitina ba, ba su jawo mana masifa? Tun da Izala ta bayyana a kasan nan, in ka ga Kirista ya musulunta, kawai ina ya ce ta Allah, amma ba don wai ka kafa masa hujja ya shiga musulunci ba. Mu je a ai sai mun karasa wannan. Ai wannan da shi na so in yi ma in bar duk karatu.
mu yi kwata abin da kuke yi a kan shi ba. Mu ba mu san shi ba. Suna wuta, suna sha, suna ta shan wahala a gidan wuta, amma a yaransa annabi Muhammad sai zai je aljanna, yana aljanna kenan. Which means
Kaji ko? Su suna wuta suna shan wahala, yaron su Annabi Muhammadu shi kuma yana aljanna yana jin daɗi, amma su kuma wanda suka haifi Annabi Muhammadu suna cikin azaba.
Idan ya fito sai ya dubi iyayensa a wuta, ko da dama ba zai yi ba. Haba malamai, shi
Idan ya fito daga aljanna sai ya ga iyayensa a cikin wuta, ko nadama ba zai yi ba. Allah ya sine wa wayan nan. Uwar da ta haife su ma Allah ya sine musu. Uban da ya haifi waye, duk mai cewa iyayen manzon Allah suna wuta, Allah ya sine musu albarka.
muka ce wallahi yadda kuke wulaƙanta annabi, Kirista ba mu isa mu yi kwata abin da kuke.
Kun ji ko? Yadda kuke wulaƙanta annabi, mu Kirista ba mu isa mu wulaƙanta shi ba. Yanzu akwai cin mutuncin da ya wuce, ya rage, ya wuce wannan? Ka fahimci zancen?
Kuke yi a kan shi ba. Mu ba mu san shi ba. Amma
Ku gaya mana, mu ba mu san shi ba.
ya taɓa annabi a kashe shi saboda akwai mugunta da kuma son zuciya da kuma mutuwan zuciya da kuma sabon mugunta na jahilci da yawa mutane kuke yi a kan shi ba. Mu ba mu san shi ba. Amma wanda ya taba ya taɓa annabi a kashe shi saboda akwai mugunta da kuma son zuciya da kuma mutuwan zuciya da kuma sabon mugunta na jahilci da yawa mutane yawa. To kullum abin da muke magana kenan. Mun ce
Kun ji ko? Idan wani Kirista ya magana sai a je a kashe shi saboda mugunta. A to wanda ya ce iyayen Annabi Muhammadu ‘yan wuta ba a kashe shi ba. Wata kuma Kirista ta zagi wanda kun ce a kashe ta. Ai ga wanda ya kamata a kashe su.
Kuma biyan ko da kuke zama ana muku wannan wa'azi, sai a zagi mutum da kai ka san yana da daraja, amma ka ce Allahu akbar Allah, saboda kai ma mutuwar zuciya ka maka.
To,
Ya za ka ce a ya iyayen annabi yana waje, ka ce Allahu akbar, kana jin daɗin haka abu haka? Wani irin abu kenan haka?
kun gane nan yanzu? An zo kan mabiya. Allah ya sine muku albarka. Duk wanda za a ce iyayen annabi yana wuta ya ce Allahu akbar, Allah ya sine masa albarka. Gashi abin da Kiristan nan ya faɗa. Ya ce ku kuma mabiya saboda mutuwar zuciya, wai malami ya zo ya gaya muku wanda ya kuna gani darajarsa da kimansa, a ce iyayensa suna wuta, ku ce Allahu akbar. Ya ce ina magana Allahu akbar? Eh? Ai ya kamata ku jawo ɗan iska a mimbari ku murgaza shi, sinan ne la'anan ne, ku jefa shi a bola. Amma wai ku ce Allahu akbar, to akwai sinannen da ya kai ku kuma? A ce iyayen manzon Allah suna wuta, a ce annabi mutum ne kamar ku, ku ce Allahu akbar, har wai kana kallon cewa wai malaminka ne yake da gaskiya, har kana posting Allah ya sine ma albarka. Sinan nula annan marasa albarka. An bayan zancen? Mu je ya karasa zancen nan. Yanzu Malam Yusuf, ka taba jin zancen da ya so sama zuciya irin wannan? Jiya kusan ban yi bacci ba. Ya tayar min da hankali.
To saboda haka waɗanda suke zagin nan, mun fara sanin su yanzu. Mun gane ba su ba duka musulmin ba ne. Mun gane ƙungiyoyin da su ne suka sama da suna zagin domin ba su bar kowa ba. Abin da mun gane kenan, da muna ce ko duka musulmai, amma yanzu ba haka ba ne, mun gane su, muna ganewa a hankali. To wallahi tallahi mu ku rabu da mu, domin ba kai ba irin wa'azin da za mu saurara kenan ba.
Alhamdulillah, wannan adali ne. Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan kirista mai adalci ne. Yace da mun ɗauka dukkanin musulmai ne suke zagin mu, suke fada da mu, suke kaza da ai ya ɓoye ne, suke kashe mu, suke kaza. Yace to yanzu mun gane. Yanzu mun gane. Yace wasu ne, wasu kungiyoyi ne a cikin musulmai din suke zagin mu, suke to ya ce ba su bar nasu ba ma. Ba su bar nasu ba ma, balle mu. To saboda haka ku bar mu, ku rabu da mu, ba wa'azin da za ku gaya mana yanzu. To yanzu
Kana zagi mutane barkatai, ka zagi mutumin da ya haifi iyayenka saboda baka da hankali, ka zagi annabi da kanshi saboda baka da hankali, amma kana so wai mu bi ka musulunta mu zama irin ka. A to ya ba zai yiwu ba. Kuna san to saboda haka mu ma yanzu nan za mu ci gaba kamar yadda muka faɗa, wallahi za mu ci gaba, amma kada ku daina zagin namu tun da ba abin da kuka bari daga yanzu.
Malam, mu maimaita nan, akwai muhimmanci.
Ba duka musulmin ba ne, mun gane ƙungiyoyin da su ne suka sama da suna gane domin ba su bar kowa ba. Abin da mun gane kenan, da muna cin ko duka musulmai, amma yanzu ba haka ba ne, mun gane su, muna ganewa a hankali. To wallahi tallahi mu ku rabu da mu, domin ba kai ba irin wa'azin da za mu saurara kenan ba. Ka je kana abubuwa na yan tasha, kana zagin mutane barkatai, ka zagi mutumin da ya haifi iyayenka saboda baka da hankali, ka zagi annabi da kanshi saboda baka da hankali, amma kana so wai mu bi ka musulunta mu zama irin ka. A to ya
Ka ji ko? ‘Yar ya ce ko mene? Eh? Yana jin karatun Dr. Jaki. Ba shi kadai ba, dukkansu. Ka ji ko? Ya ce ƙungiyoyin da suke wannan mun gane su. Saboda haka ku zagi wanda ya fi iyayenku. Eh? Ku zagi har annabinku. Sannan ku zo ku yi mana wa'azi musulunta mu zama irinku. Ir! Malam, ko ni kirista ne ba zan musulunta ba. A to in je misali, ka je gidan wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. Kawai zancen ko? Ai ka san dai ka je inda zaka huta ai ko? Kawai sai ka ga uwarsa da jatumarsa suna cin kanzo. Ai kawai sai ka nemi na ta'i. Ko ba haka ba? Me kuɗin duniya fa a ce Bill Gates, ka je gidansa kana gani za ka wala ka wala, ko kuma mai kuɗin Afirka ko kuma mai kuɗin Nigeria, ka je gidansa wai dan kana so ka hole. Ka gane ko? Kawai sai ka samu cewa iyayensa suna cin garin kwaki da gida. Wannan fa abun nan ya yi fa ya fa shi yasa ban gaya muku ba kawai. An fahimci zancen? To dan girman Allah, ya za a yi kirista ya musulunta a wannan? Yanzu ka ji ko? Ya ce kana so mu musulunta mu zama irinku. Ya ce tir.
Haka mu ma yanzu nan za mu ci gaba kamar yadda muka faɗa, wallahi za mu ci gaba, amma kada ku daina zagin namu tun da ba abin da kuka bari daga farko. Kai kwanan nan ma za ka yi suna zagin mala'iku ma, kaga tun da abu ya riga zama zagi ya zama musu abin da suke so.
Ka ji ko? Kwanan nan ma za su fara zagin mala'iku ma, tun da zagin ya zama jikinsu. Kun ji yanzu zancen ku?
Yanzu Izala, Salafawa, ba ku jawo mana bala'i ba a kasan nan? Eh, kayi riwayanin shekara 45 a kasan nan, Kirista da Musulmai suna zama lafiya kalau. Akwai mutunci, akwai girmamawa, suna musulunta, suna fahimta. Ana nuna musu makarimul ahlak, ana jawo su jiki. Ka gane ko? Billahi a Maiduguri nan a lokacin da muka tashi muna yara kanana, billahi la ilaha illa huwa, a anguwanninmu zaka gani kiristoci irin yarurruka na kusa da Maiduguri. Za ga wasu suna ɗaukan bola, wasu waye waye, wasu har su yi musu kaciya, har a musuluntar da su, ai musu aure. Amma yanzu a irin wannan da'awan waye zai musulunta? Eh? Waye zai musulunta? To saboda haka ga kare zancen.
Allah ya kiyashe mu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Thank you very much.
To
Abin da ake faɗa.
yanzu sai su ba Dr.
Abin da ake
Jaki, sai ku ba shi amsa. Dr. na Jalingo, Dr. Jalingo, ka fito ka bai wa Kiristan nan amsa. Dr. Sani Rijiyar Lemo, ka fito ka bai wa wannan Kiristan amsa. Wani amsa za ku yi masa? Kun raina annabinku wanda kuna ganin darajarsa da kimarsa, ku kai iyayensa wuta. Sannan kuma shi wannan mutumin shi muke cewa zai ceci duk duniya. Allah ya ce masa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Amma ka ɗebe iyayensa ka kai wuta. In aka ce wannan zai yi ceto a lahira, Kirista zai yadda? Ko musulmi ɗin ba zai yadda ba. Wanda dai ba zai iya ya ceci iyayensa ba, to ya zai iya cece ka? To yanzu dai in sun isa su fito su baiwa wannan kiristan amsa. To ga duk abin da muke gudu ya faru ga shi nan. Shi yasa Allah ya saka wa Dr. Ahmad Bamba, ya ce to kai in an ce kai ka san inda kai ka san makomar iyayenka. Shi ma kiristan ya faɗa ai, ya ce kai yanzu inda za a ce masa ubansa da uwarsa suna wuta, ce sai ku rigima da shi. Amma yana ɗaukan iyayen Annabi Muhammad sallallahu, abin da yake burge ni kenan. In ya kira sunan maza sai ce sallallahu alaihi wasallam. Bai fi ka girmama annabi ba. Mu musulman ma an sa mana bom a masallaci, to in an je an sa bom a coci za su damu? Suna kashe yan uwansu musulmai ma. To kaga yanzu wannan mutumin zai zo ya musulunta? Yanzu me ya ce? Yanzu ya ce ka riƙe wa'azinka. Ya ce kana so musulunta in zo in zama kamar irinka, kuma ƙwace kai musulmi ne? Eh? To saboda haka yanzu duk abin da muke gudu din gashi ya faru. Ya ce yanzu a social media, ya ce wannan abin shi yake yawo. Ya ce wasu malamai sun amince, sun yadda, suna ta tutuwa cewa sai dole sai sun kai iyayen annabi wuta. Saboda haka Allah ya isa tsakaninmu da ku. Allah ya isa tsakaninmu da su. Wallahi azimu, wallahi azimu, wallahi azimu, billahi lazi la ilaha illa huwa. Malam Yusuf, bala'o'in da muke gani a kasan nan duk irin wannan masifan ne. Yau damuna ta kai ta kawo ba mu da ruwa. Muna gani za a samu sauƙi, bala'i ne yake sake tunkaro mu. Kwanan nan naira ta dawo, dala ta dawo kasa da 1,000, amma yanzu ta yi shooting ta je sama da 500. Shinkafa yana haurawa. Yanzu jiya da naje aka nuna min tattasen 500, haka guduwa na yi na bar wajen. Wallahi bai wuce kwada uku ko huɗu ba fa. Na ga kashin za a ce mun ko naira 50 ne ko naira 100, aka ce mun 500. Tumatir da aka ce mun naira 1,500, wallahi za ka yi mamaki. Rayuwar mu kullum tana shiga bala'i ba dan komai ba, wallahi dan martaban annabi da ake tabawa ne. Wallahi tallahi. Saboda haka ba za mu taba fita daga cikin wannan bala'in ba in ba mu dawo da martaban manzon Allah ba. Allah yana kishin annabi, Allah yana kishin masoyinsa. Mu ma muna kishin ƴaƴanmu da matayenmu, balle Allah. Saboda haka wannan bala'o'i da muke fita, kidnappers, kashe-kashe, waye waye waye, duk wannan annan Allah yana jaraban mu ne da wayannan masifun da muke dangana wa annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad lima ulika wal khatimi lima sabaq nasirul haqq bil.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Shehu Aliyu Yola kenan, a yayin da ya fito ya baje malaman da suke da irin wannan aƙida akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, duba da ya ce aka samu hatta Kiristoci sun fara fitowa suna faɗi cewa su ba za su, duk da su ba musulmai ba ne ba, amma su ba za su iya gaya wa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan kalmar ba da sauransu. An ji irin hujjojin da Shehu Aliyu Yola ya bayar tare da martani, zazzafan martani da ya mar musu. To Allah Ubangiji ya tsare mu da zamiya, Allah Ubangiji ya kiyashe mu, ya kiyaye imaninmu, Allah Ubangiji ya sa mu zamo muna ganin kullum a cikin ganin kima da daraja da martaba ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu so su, mu ƙaunaci iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa da sahabbansa baki ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.